Fassara mafarki, me ya haɗi na da fassarar mafarki? Haba da Allah.
Ai ni akan haka na san ka.
A haka ka sani?
Ni wallahi duk sanda na shigo gidanka haka na ga ana yi.
Wallahi ni ba mai fassara mafarki ba ne ba. Amma dai faɗa mana mu ji me yake faruwa.
Akwai wanda muke dan mu'amala da shi.
To.
To yanzu babban mutum ne.
To.
Kawai nan sai ne mafarki na zo wucewa yana zaune. To wai ina bin sa kuɗi. Sai na tambaye shi kuɗin.
Eh.
Da na tambaye shi kuɗin sai irin ɗan fushin nan sai na da na ce gaisuwa nake da yau ba za a kuma wannan magana ba, na batta na yi.
To.
To shine abin da ya faru. Sai kuma mafarkin da ne shi kuma haƙora na ciro haƙori na ɓarin su tsaki a hannuna haka na riƙe su.
To shikenan. Ansa ta farko, shi wannan da kai mafarkin kana bin sa kuɗin a zahiri ko baka bin sa?
Mun dai taɓa samun saɓanin lissafi, amma ni ban yafe masa ba gaskiya.
To dai Allah ka yafe masa mana, ka yi haƙuri. Ana nuna wannan shine babban abin da ya faru, matsalar wannan lissafin ne kai mafarkinsa.
Na
In dai kuma kai
kuɗin da yawa ban yafe masa ba malam.
Na'am?
Kuɗin da ɗan yawa ban yafe masa ba gaskiya. A lokacin ma nunawa ya kamar runtu ya kai miliyan 1 wajen shekara 6 ko 7.
Nawa ne? A da yawa. To wannan shine ainihin mafarkin ka, mafarkin kuɗin nan ne, miliyan gudan nan ce. Har yanzu ita ce.
Eh, ya yi min runtu ba yana ganin ni ban da gaskiya.
Tsaraka to bari ba matsala ba ne ba wannan. Abin tsaya. In ka je kai masa bayani watakila ya iya ɗan rage ma zafi. Matsala ta biyu kuma tsaya mana.
Ai tun a lokacin yanzu ma na fi ƙarfin ta, shi ma ya fi ƙarfin ta.
Ashe da maiƙo, kai mai maiƙo ne kenan.
Da dai kwanciyar rufin asiri.
Ya fi ƙarfin miliyan 1 da rufin asiri da kuɗi Alhaji kuma zai fi ɗaukar level.
A to magana kuma mahaƙorinka ya zube, za ka yi faɗa da ɗaya daga cikin Na'am?
Tsagi na tsagowa na ba zubewa ya ba, tsagin haƙorin na ciro a hannuna.
Za ka samu matsala kai da ɗaya daga cikin a kai jama'a na yi baƙo, bari in sauka kuma gashi za mu je program.
Kamar.
Lokaci ya yi ko? Lokacin fita ya yi? Da Allah ku bari, wallahi nan suka ɗauke min hankali. Kai jama'a, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna. Amma da Allah mala wal bari dan gaisa da mutane minti daidai. A malam kai za mu tsaya nan, bari mu gaisa da sauran. Kowa mu gaisa an ji me ke tafa da shi, lokacin tafiya yayi. Lokaci yayi wallahi. Kai mutane da yawa. Bari mu ji mu gaisa. Ranke daɗe, barka, wace ce?
Barka ka dai, Moderator.
Da wa muke magana? Da wa muke magana?
An so masu gaisa mu
Na'am?
wata ce baiwar Allah.
Daga wani gari?
Zamfara.
Zamfara? A wannan kin fi ƙarfi na.
Eh.
Sauke ki zan. Zambe?
Kar a sauke ni, kar a sauke ni.
To masha Allah. Bari mu ɗebo mu ga gas.
Zamfara garin su Turji.
A'a ba a gidana ba. Wallahi ba a gidana ba. To jama'a lokacin sauka sai gaisa da mutane kuma da za mu yi. Ga Fatima na da Allah ɗauko ni. Ina Fatimar kike?
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullah.
Malam, barka da daidai wannan lokaci, ina gajiya.
To mun gode, ya kake?
Alhamdulillah, kana magana da Shamsuddin mazaunin Saudiya.
To ya kake Malam Shamsuddin, lokacin sauka ta yayi, lokacin program yayi. Za mu je mu program.
To lafiya. To ba ni malam, matsala take damuna wallahi, yawan ciwon kai ne matsala ta a
Akwai abubuwan da ke kawo ciwon kai suna da yawa. Na farko shan ruwan sanyi, kwana cikin sanyi. Na biyu yin aikin ƙarfi, ɗaga wani abu. Na uku jirkitawar yanayin halitta ta jiki. Duk sanda mutum ya ji kansa yana ciwo, wannan yana nuna masa a cikin jikinsa akwai abin da baya tafiya daidai. Na gaba yawan tunani ko kuma yin karatu. Duk lokacin da kai karatu mai yawan gaske kanka zai ciwo. Matsala aljanu takan kawo ciwon kai. Daga cikin waɗannan wanne ne kake tunani?
Oh gaskiya akwai kowanne saboda muna ɗan yin aikin na.
Tashin hankali duka. To yanzu dai ba lokaci ne da za mu yi treatment ɗinka ba, saboda lokaci na yayi na sauka wallahi. Gashi jama'a suna ta jira na nan. Ga wasu can.
To jazakallahu khair.
Eh mun gode. To mun gode, mun gode.
Muna tare insha Allah.
Allah mana albarka. To ba wani mai wata magana mai muhimmanci? To Allah mana albarka. Ke ya sunanki?